Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, barkamu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo a channel ɗin Jabeery TV. Wace to kamar da kuka sani, channel ce take kawo abubuwa da suka shafi kimiyya da fasaha, har ma mukan kawo abubuwa da suka shafi samun kuɗi a intanet. Wace to yau mun zo muku da wani sabon platform wanda zai baka dama ka samu kuɗi da shi ta hanyar sanya kuɗinka a ciki. To amma sai dai abin da nake faɗa muku, idan na kawo muku irin wannan bidiyon, ikan cewa kafin ka sanya kuɗi ka fara yin bincike da kanka tukunna, sannan kuma kada ka sa kuɗin da in ka rasa shi zaka samu matsala. Ka sa kuɗin da koda a ce ka rasa shi ba za ka samu damuwa ba, domin al'ada ce ta platform, akan iya samun nasara kuma akan iya samun faɗuwa. Da haka zan samu link ɗinsa a description na nan bidiyo, ta yadda zarar ka taɓa zai kawo ka zuwa cikin wannan guri da kake gani kamar haka, wanda daga bisani za ka zaɓuwa domin ka yi rijista a cikinsa kamar haka. Da haka idan kana da account a ciki, kawai sai dai ka yi login. Da haka idan baka da account kuma, anan sai mu zo mu taɓa no account, go to register kenan kamar haka. Bayan mun taba, zai searching kamar haka, zai kawo mu nan wajen. A nan wajen sai mu sa phone number, nan kuma sai mu sa password, nan sai mu maimaita password din, nan kuma sai mu ce enter recaptcha, shine waɗannan lambobi kamar haka, sai mu sa su a daidai nan wajen. To kawai kai tsaye sai mu taɓa wajen da aka yi register. Da haka ne yanzu ina da account a ciki, zan koma domin na wato ainihin login zuwa cikin account ɗina kamar haka da kuke gani. Ok, gashi na yi login zuwa cikin account ɗina kamar haka da kuke gani dai. A lokacin da kai rijista, za ka ga sun baka ₦2,000 kamar haka, kuma kana damar da zaka invest da ita domin ka fara samun kuɗi, wanda kullum zaka dinga samun ₦20 kenan da ita. Idan muka zo nan kamar haka, wanda kullum idan muka yanzu misali sai mu taɓa nan wajen kamar haka, money investment list. Idan muka taɓa nan kamar haka, ok, za mu zo mu taɓa wajen da aka sanya buy ɗin nan kamar haka da kuke gani. Bayan mun taɓa, to sai mu zo sai ce zai ce mana wato za mu yi amfani da wannan bonus ɗin da aka bamu na 2,000 domin mu sayi wannan mashin ɗin, ko in ce mu sayi wannan. To kawai kai tsaye sai mu taɓa buy now kamar haka da kuke gani. Gashi nan yayi searching kamar haka, ya ce mana successfully. Da haka yanzu kullum za mu dinga samun ₦20 na tsawon kwana 180 kenan kamar haka da kuke gani. Da haka yanzu mun riga mun yi samu wannan. Yanzu zan samu ku kamar yadda kuke gani, gashi nan yanzu ma ₦20 ɗin mu ta hau, wanda za mu dinga samu a duk rana kenan. Yanzu zan su nuna muku yadda za ka sanya kuɗi a cikin platform ɗin kamar haka. Idan muka koma home kamar haka da kuke gani, za mu zo wajen nan da aka sanya recharge a daidai nan wajen kamar haka. A nan wajen za ka zo ka taɓa wajen da aka sanya recharge. A nan zai kawo ka akwai adadin kuɗaɗen da ake sawa, shine akwai 5,000, akwai 10,000, akwai 15,000, akwai 50,000, akwai 100,000, akwai 150,000, akwai kuma 500,000. Da haka yanzu sai mu zo nan wajen. Misali idan muna so mu sa na 5,000 ɗin nan, sai mu taɓa wajen da aka sanya recharge, sai mu taɓa kamar haka. Ok, muna taɓa recharge, zai searching kamar haka. Daga nan za a bamu hanyar da za mu tura waɗannan kuɗaɗen, wanda da zarar mun tura za mu koma sai mu je mu sai plan ɗin da muke so kamar haka da kuke gani. A nan gashi an bamu account number da za mu yi amfani da ita idan muka tura a Wema Bank kamar haka da kuke gani. Sai mu zo nan mu taɓa wajen da aka sanya "I have made the payment". Bayan ka tura kuɗaɗen, sai ka zo ka taɓa nan wajen. To kawai kai tsaye sai ka koma zuwa cikin wato ainihin platform ɗin, sai ka je ka sai adadin wannan kuɗin da ka saya ɗin. Ok, misali idan na 5,000 ka turo, sai ka jawo ƙasa kamar haka, sai ka zo nan wajen da aka sanya 5,000 ɗin nan, sai ka taɓa buy kamar yadda muka yi a na farko. To shi ma sai ka saye shi, ya danganta da adadin kuɗin da ka turo, wanda idan ka sayi na 5,000 misali, adadin kuɗaɗen da zaka samu shine 90,000 kamar haka da kuke gani, ko in ce za ka samu ₦90,000 a tsawon kwana 180. Da haka idan ka sayi na 10,000 kuma za ka samu waɗannan kuɗaɗen shine 189,000, wanda za ka same su ne a tsawon kwana 180 shi ma. Da haka yanzu nuna mana da za ka yi kwafi na link ɗinka domin ka je ka yi sharing ɗinsa zuwa ga duk wanda yake da buƙata sai ya rijista. Sai mu taɓa nan wajen kamar haka. A nan za ta ba mu dama mai kwafi na link ɗinmu domin mu sharing ɗinsa zuwa ga duk wanda yake buƙata zai rijista kenan. Wanda sun nuna mana anan duk wanda ya rijista ta link ɗinka za ka samu ₦100 kamar haka da kuke gani. Sai mu jawo ƙasa kamar haka, sai mu taɓa nan wajen da aka sa "click copy promotion link", sai mu taɓa kamar haka. To shikenan, gashi na yanzu mun yi kwafi na link ɗinmu. Kawai kai tsaye za mu iya zuwa mai sharing ɗinsa zuwa ga komawa da yake buƙata. Yanzu misali idan ka sai mashin ɗin, sai ka zo wajen da aka sanya order a daidai nan wajen. A nan za ka ga adadin mashin ɗin da ka saya da kuma kuɗin da kake samu kamar haka, kamar yadda muka yi a wannan kenan. Da haka anan ma kawo ƙarshen bidiyon. Kada ku manta ku danna mana alama ta like, sannan ku share na bidiyon domin sauran 'yan uwa su amfana. Ok, ta kai tsaye mu kasance da ku a bidiyo na gaba.